أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci mai albarka a yau ranar Talata, domin gabatar da wani maudu'i mai muhimmancin gaske mai taken "Mu ba Wahabiyawa ba ne, mu ahalus sunna ne". Kuma na faɗakantu wajen gabatar da wannan maudu'i ne dubi da yadda wata zahira take ƙoƙarin fitowa, ita ce zahira na 'yan Tijjaniya da suka samu wajen makalewa na laƙanawa ahalus sunna sunan Wahabiyawa a wannan lokacin, wanda da yawa daga cikin ahalus sunna ba su fahimci menene manufar 'yan bid'a, 'yan Tijjaniya da sauran sufaye na laƙanawa ahalus sunna sunan cewa su Wahabiyawa ba ne ba. To wannan ne muke so mu masa dirasa ilmiya. Kazalika na yi magana dangane da wahabiyanci, sai wani yake ganin cewa ai bai kamata, abin da ya kamata a faɗa shine ya kamata a tabbatar mana da wahabiyancin a shi a fahimtarsa. To za mu ji yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da aka bijiro masa da wani magana ko wani lakabi wanda yake bai dace ba, Allah yake tunkuɗewa ya hana shi wannan abu. Muna da asalin sunanmu ga dukkanin wanda yake bin manhaji na alkitabu was sunna, sunansa Ahlus sunnati wal jama'a, mai bin da'awan salafiyya, salafus salih kenan. Da aka wahabiyawa, inda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab na raye ba zai taɓa yadda ba, kamar yadda bai yadda ya kira kansa da suna wahabiyya ba. To bayan bai kira kansa da suna wahabiyya ba, to kazalika yana raye, to haka bayan mutuwarsa ina da yaƙini da na raye ba zai taɓa amincewa ya yadda wani ya kira shi da suna ba wahabiyya ba, ko ya kira shi da suna wahabiyya ba. To insha Allah ta'ala za mu yi tsayuwa dirasa ilmiya akan wannan a taƙaice. Daga nan sai mu bayar wa 'yan uwa dama, masu kiran waya su kira waya kamar yadda shirin ya saba a duk lokacin da wata matsala ta faru wanda muke ganin zai iya zama matsala wa al'umma, ko kuma ahalus sunna a ciki akwai masu ƙarancin ilimi ire-irenmu wanda ba su iya fahimtar menene asalin abin da ake so a nufa da irin wannan ba. To mukan yi ƙoƙari wajen wayar da kan junanmu domin mu samu matsaya irin na ilimi da kuma yadda za mu fahimci al'amarin yadda ya dace. Wannan al'amura da suke gudana, kamar yadda na faɗa a wancan karatu, aiki ne na wannan matsaya tamu ta Aljamil Islamic Foundation. A duk lokacin da wani al'amari ya zama a ƙauye ko a birni zai iya haifar da damuwa wa al'ummar musulmi, to mukan tashi domin mu ga hanyar da za mu yi mu daƙile shi ta fuskan ilimi, kowa yadda kan al'umma su fahimci ina aka dosa kuma menene manufar waɗanda suke yin waɗannan abubuwa ɗin. Na hakan ne zai sa al'ummar musulmi su zauna lafiya su kuma samu ‘yanci na dukkanin lokacin da suka tashi za su yi abu, ya kasance suna yin abun ala basiratin kuma ala ilmin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna da magabata. Shin cikin magabatanmu akwai wanda aka masa tambaya akan wannan maganan wahabiyawa ko babu? Ko menene hukuncin itilakin kalman wahabiyawa ga wasu? Zan yi bayani akan asalin matsalar, ta ina ta faro tukunna, menene kuma ya saka 'yan bid'a suke ce mana wahabiyawa. Ya kamata kowa ya saurara da saurara na fahimta, ka kuma saka abun a mazauna na ilimi. Idan mun gama za mu tura ƙalubale irin abubuwan da za mu karanta na magabatanmu yadda ya gabata da yadda suka kalli abun da yadda ake hararanmu da abun.
Shin kana ganin ya cancanta ka yadda a ci gaba da ce maka ba wahabiye, ko kuma za ka koma kan digadiganka na asali a matsayinka na Ahlus sunna? Wannan shine sunan da aka san mu da shi. Mu musulmai ne Ahlus sunna, masu bin tafarkin salafus salih. Wannan shine matsayar mu kawai. Amma yau babu wani wanda zai dawo ya mana ƙofar rago ya jingina mu zuwa ga wahabiyanci, sannan da take ɗaukar rassa biyu. Zan zo yi magana kan rassa biyu din. Su idan suka ce maka ba wahabi, suna nufi ne akan wani abu wanda yake na daban wanda kai baka san shi ba. To za mu haska domin kuwa li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sheikh Ali bin Baz rahmatullahi ta'ala lahu, an masa tambayan da take ƙoƙarin ƙwanƙwasa zukatan mutane a yanzu. Ita ce tambayan da aka masa akan wahabiyawa. Ga dukkanin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya mallaki smartphone, ya buga akan wayarsa at-ta'rif bil wahabiyya, zaka ga tambayan da aka yi wa Sheikh Ali bin Baz. Ba wani boyayye ba. An tambaye shi aka ce masa risalatun wasalat ila al-barnamij min jamhuriyyat al-iraqiyya. Wata laita ne aka turo a ƙarƙashin shiri da suke yi, aka turo masa da tambaya daga ƙasar Iraki. Ba isaha mustami'un min hunak, wanda ya turo wannan risala daga can Iraki yana saurara. Ya ƙulu Khalid Abdullah Hassan, ana ce masa Khalid Abdullah Hassan. Alakh Khalid lahu jama'a min al-as'ila min bainiha su'alun yaqul. A tattare da tambayoyin da ya tattara, ya tattaro wani tambaya wanda wani yana cewa sami'tu al-wahabiyya, na ji wasu tawaga wasu da ake kiransu da suna al-wahabiyya, famanhum, suwaye su? Suwaye wa'annan wahabiyya din? Suwaye su? Aljawab, to ga amsa. Muhammad bin Abda Sheikh Ali bin Baz sai ya ce alwahabiyya, wa'annan alwahabiyya hum atba'u ash-shaykh al-imam, ya ce su ne mutanen da suke bin karantarwa irin na ash-shaykh al-imam Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali at-Tamimi al-Hanbali. Bai ce ni dan wahabiyya ba ne, yayi bayani ne yanzu akan me? Akan tambayan da aka yi masa. Sai ce wanda ya rasu sana 600 wa alf min al-hijra, a shekara ta 1200, wato ainihin a shekara ta 1206 na hijira, a wannan shekaran ya rasu. Ya ce wa kanar wafatuhu rahimahullah sana 600 wa alf min al-hijra fi Dar'iyya, a garin Dar'iyya a Madina, a Saudiya kenan. Ya ce wa kabaruhu ma'arufun hunak, kuma kabarinsa yana nan a can. Wa qad qama bid da'wati ila Allah fi nisfi sani min al-qarni al-sani ashara, ya tashi ne da da'awansa a wannan karni da muke ciki, kamar shekara 200 ko na abu makamanci a baya. Wa ma haulaha da'a ila tauhidillah, yayi kira ne zuwa ga kadaita Allah madaukakin sarki. Wa ankara ala nasi at-ta'alluq bil qubur, yayi inkari wa mutane akan su je su ta'allakantu da bautan kabururbura, wal amwat da kuma matattu, wal asnam da kuma gumaka. Wa tasdiqul kuhan, ya kuma gaskata ya wato ainihin karya lagon masu gaskata abin da ya shafi bokayi, wal munajjimin da kuma masu bugun ƙasa da masu duba, wa ibadatul ashjar da masu bautan bishiyoyi, wal ahjar da kuma duwar wasu, ala tariqati salafi salih, akan matafiya da kuma mahanga irin na salafus salih. Da haka wannan tafiyar tashi ita ce tafiya wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu akan ta, wala tariqati allati daraja alaiha ashabu, kuma akan haka manzon Allah ya daura sahabbansa. Fada'a ila Allah ta'ala wa da'a ma'ahu al-ulama alladhina waffaqahum Allah li ma'rifati al-haqq. Da haka akan haka sahabbai suka yi kira, akan haka kuma malamai magabata na ƙwarai suka yi kira zuwa ga wannan hanya wanda yake na ƙwarai. Min aqaribihi wa auladihi, akan wannan ne ya kira mutane, ya kira malamai, ya kira makusantansa, ya kira ƴaƴansa. Wa azhara Allahu bihi din, sai Allah ya bayyana wannan addinin akan tafarkin sunna da ta hanyarsa shi Muhammad bin Abdul Wahhab.
Wa azala bihi shar, Allah ya kawar da sharri sanadinsa, min Najad, a Najad, wa man haulaha, da kuma garuruwan da suke kusa da ita. Sun mantashara da'awatahu fil Yaman, sa'annan da'awarsa ta yaɗu a Yaman, wa Sham, da Sham, wal Iraq, da kuma Iraq, wa Misra, da Misra, wal Hind, da Hind, wa gairi zalik, da kuma makamantan haka. Wa arrafa al muhaqqiquna sihhata da'wati wa istiqamatiha, malamai sun tabbatar da kyautatuwar da'awan Muhammad bin Abdul Wahhab da kuma tsayuwarsa akan addini, da yadda ya hidima wa addinin musulunci, da kuma mutum ne wanda yake mustaqimi, wanda baya wasa da aqida. Wa annahu alal huda wa tariqil qawim, akan cewa yana kan shiriya da hanya madaidaici. Wa annahu fil haqiqa mujaddidun, kuma abu da wanda yake tabbatacce, lalle shi din mutum ne wanda ya jaddada addini a alamul Islami, a duniyar musulunci gaba ɗaya. Walaysa mubtadi'an, ba dan bid'a ba ne shi. Walaysa lahu dinun jadidun, kuma bai zo da wani sabon addini ba. Wala mazhabun jadidun, bai zo da wani matafiya sabo ba. Kaji tambayan da aka yi wa Sheikh Ali bin Baz kenan. Ka fito kana cewa kai ba wahabiye ne, a ina ka samu? Shi bai ce maka ya zo da sabon addini ba, bai ce ya kirkiri wani aƙida ba, bai ce matafiya ya zo da ita ba. To a ina ka samu? A ina ka samu yau? Ya ce ala wa inna ma da'a ila tauhidillahi ta'ala, ya zo ne zuwa ga kadaita Allah kawai, ya kira a kadaita Allah shi shi kaɗansa, wattiba'i shari'atihi, a bi shari'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasairi ala manhaji salafi salih was sahaba, ya tafiyar da rayuwarsa akan a ɗauru akan karantarwa da matsaya da bibiyan hanyar da magabata na ƙwarai suka bi da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man salaka sabilahum, da wanda ya bi hanyar su. Yace hadha huwa mazhabul wahabiyya, wannan shine mazhaban da ake kiransa da suna wai wahabiyya. Saru ala manhajin rasul sallallahu alaihi wasallam, sun kasance ne akan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa atba'ahu, da kuma mabiyarsa, min sahaba, daga cikin sahabbai, wa min ba'dihim min ahli ilmi wal iman, da kuma wanda suka biyo bayan su daga cikin masu ilimi da kuma imani. Walakin lahum, sai dai ya kasance su din, lahum khusumun, suna da waɗanda suke jayayya da su, wanda suke faɗa da abin da suka zo da shi. Fa kadzaba alaihim, sai suke musu ƙarya. Alkazzabuna, maƙaryata daga cikin sufayi suke musu ƙarya, hatta yastabihuna dima'ahum, har suka wayi gari suna halatta jinin Muhammad bin Abdul Wahhab tare da ɗalibansa. Kazzabu alaihim wa qalu, sun musu ƙarya, suka ce innahum mazhabun khamis, suka ce wannan matafiya ce wacce take ta biyar. Kuma sufaye ne suka fara kirkiran wannan ƙarya. Shi yasa muka ce kar ka yadda ka jingina kanka ce kai ba wahabiye ne, saboda su suna ganin mazhaba ce ta biyar. Da mu zo za mu karanta abubuwan da suka dinga yi na shari a baya. Ya ce wa annahum yasubbuna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, suka koma suna cewa wai Muhammad bin Abdul Wahhab yana zagin manzon Allah, wa yasubbuna sahaba, wai suna zagin sahabbai. Wa kulluha kadhab, wa kulluha kazbun, dukkan wannan abun ƙarya ne. Kulluhu batilun, dukkanin wannan abun ƙarya ne, kirkira ne, wanda ba haka Muhammad bin Abdul Wahhab ya yi da'awarsa ba. Bal hum man ahab min ahabbin nasi lir rasul sallallahu alaihi wasallam, yana cikin mutanen da suka fi kowa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yake tafiya akan tafarkin da manzon Allah ya rayu akai. Yana son manzon Allah fiye da dukiyarsa da ƴaƴansa da kowa a duniya, amma aka masa ƙarya, aka jingina shi zuwa ga wannan sharri. Duk wanda yake neman haka, Sheikh Muhammad Sheikh Ali bin Baz ya ce ya je ya karanta littafin Muhammad bin Abdul Wahhab tare da magoya bayansa, ya karanta Kitabut Tauhid, ya karanta Fathul Majid, ya karanta Kashfu Shubuhat, ya karanta Salasatul Usul, sannan kuma ya karanta Taysirul Aziz Alhamid li hafidihi Sulaiman ibn Abdullah, na jikansa Sulaiman ibn Abdullah. Sannan ya ce wa kazalika ad-Durar Sunniya fi fatawa ahli Najd wadiha fi dhalik. Littafin da ake kiranta da suna ad-Durar Sunniya, wadda take fatawa ahli Najd, ka je ka karanta da ka samu wane ne Muhammad bin Abdul Wahhab. Amma mutanen da suke ma'abuta ilimi a Masar da sauransu sun tabbatar da cewa Muhammad bin Abdul Wahhab malami ne, sannan kuma babu wata aƙida da ake kiranta da suna wahabiyanci, babu ita. Wannan shine tambaya da kuma amsan da shi Sheikh Ali bin Baz ya bayar. To mu je mu dan tura gaba kaɗan, mu dan tura gaba kaɗan. Me sanadin da ya saka su wato ainihin ake dagewa dole sai an lakkana mana sunan wahabiyawa? Me dalilin?
Me dalilin da yasa? Me dalilin da yasa? Akwai dalili. Akwai dalili, saboda ka san shi dan biɗa baya yin abu babu manufa. Bayan abu ba manufa. Akwai abin da yake faruwa wanda da yawa daga cikin ahlus sunna ba su sani ba. Abin da ya samu ke cewa ka daina amsa sunan kai ba wahabiye ne. Bari ka ji dalili. Sheikh Muhammad Shuwair an tambaye shi akan cewa kal abin da ya shafi dangana alwahabiyyal ibadiyya da kuma alwahabiyya, me manufan jingina mana ma'anan wahabiyawa? Bari ka ji abin da ya faru. Ya ce yana da kyau mutane su sani lallai da yawa daga cikin malamai magabata masu bincike sun yi rubutu, sun sanar akan akwai wata firka da ake kiranta da suna alwahabiyyatul ibadiyya alkharijiyya. Wahabiyya al-ibadiyya al-kharijiyya, ita ana jingina ta zuwa da khawarijanci ne. Ita alahida tana nan. Dole ne ka tantance ta tsakaninta da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab As-Salafi. Dole ka tantance shi. Da'awa ta Muhammad bin Abdul Wahhab da'awa ce ta tauhidi. Shi kuma da'awan wancan al-Wahabiyyatul Ibadiyya da'awa ce ta Khawarij. Sun rayu a Maghrib. Bari mu karanta tarihin su kaji. Kuma su sufaye 'yan Tijjaniya ko a Najeriya da kaga suke ta ƙoƙarin su laƙana maka sunan Wahabiyawa ka ɗauka, kai ka amince kai ba Wahabiye ne, saboda baka san illan abun ba. To bari ka ji illan abun da kuma sharrinsa da abun da ake so a laƙana maka. Don haka yana da kyau mu sani. Sai ce da'awar Wahabiyyar Ibadiyya da kuma da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab sun yi hannun riga, ba ɗaya bane. Dalili, amma ya ce an samu 'yan farfaganda sun laƙana wannan ne, ma anna talbisa shayatin al-insi lam yantal alal kasirin bi sababi bawl shami bi sababi al-bawn ash-shasi bayna at-ta'ifatayn fi nawahin idda. An samu zamani mai tsayi tsakanin shi Abdul Wahhab bin Rustum da kuma Muhammad bin Abdul Wahhab. Abdurrahman bin Abdul Wahhab bin Rustum kafiri ne, ba khawarije ne, wanda sunar aƙidarsa Wahabiyya. Muhammad bin Abdul Wahhab tajdidin addini yayi, ba kira yayi akan a zo a yi riko da wahabiyanci ba. To amma suke jingina mu zuwa ga wancan wahabiyyan, su ɓata mana suna, su kira mu da suna khawarij. Alhalin asali akwai sunanka wanda ake gaya maka, shine sunanka Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ahlus Sunna wal Jama'a sunanka. Sunanka ba wahabiyya ba ne kai. Kai ba wahabiyya ba ne sunanka. To shine sai malam yake cewa dole ne mu bambance saboda akwai zamani mai tsayi. Abdul Wahhab bin Rustum ya rasu ne tun hijira tana da shekara 190 da wani abu. Wasu malamai suka ce shekara ta 205 ya bar duniya. Wannan kuwa ya rayu ne a shekara kusan bayan hijira shekara 1206. To ya za ka yi ka haɗa su? Sai da wannan ya rasu da shekara 1000 da ɗori kafin tukunna wannan kafin tukunna ka haifi wannan. To kuma sai ka zo ka ce da'awar wancan shine a wannan? Ba haka ba ne. To saboda haka nake so al'umma su tsaya su fahimci abin da kyau. Sheikh Shuwair yake faɗa, ya ce ash-shakhsiyatani, ya ce waɗannan mutane guda biyu, Muhammad bin Abdul Wahhab da kuma Abdul Wahhab bin Rustum, ya ce mutane ne guda biyu mabambanta juna wanda zamani ɗaya ma ba zamani ɗaya suka yi ba. Manhajinsu ma ba iri ɗaya ba ne. Manhajin Muhammad bin Abdul Wahhab manhaji ne ta Ahlus Sunna wal Jama'a da tajdidin addini da fada da biɗa da kuma karya Biɗa da tabbatar da sunna. Bai da cewa manhaji na Abdul Wahhab bin Rustum al-Ibadiyya, manhajin al-Ibadiyya kenan. Al-Ibadiyya ɗin nan firqa ce mubtadi'a, ƙungiya ce ta 'yan biɗa. Saboda haka malaminta, jagoranta shine Abdul Wahhab bin Rustum. La tu'azzim nususul wahyi, wannan ƙungiyar tashi ba sa girmama wahayi ma daga wajen Allah gaba ɗaya. Wala yafhamuna kama fahimaha as-sahaba, kuma ba sa ɗaukan ayoyin Qur'ani su fahimce su kamar yadda sahabbai suka fahimta, wa tabi'una da tabi'ai. Saboda haka su an yanke musu hukunci ma kafirai ne, khawarij ne su. Kuma sunan malamin su, jagoran su, Abdul Wahhab bin Rustum. To bai da cewa Muhammad bin Abdul Wahhab manhajinsa manhaji ne ala ahli sunnati wal jama'a fil amal, manhajinsa manhaji ne akan tafiyan ahli sunna wal jama'a wajen aiki, bil Qur'an, da alqur'ani, was sunna sahiha, da kuma ingantaccen hadisai, ingantattun hadisai. Sannan ƙuduri da aqidan Abdul Wahhab bin Rustum shine aqida na khawarijanci. Ƙuduri da aqidan Muhammad bin Abdul Wahhab shine salafiyanci, yana bin hanyar magabatansa ne. Ta ina zaka haɗa su? Ta ina zaka haɗa su? Ba za su taɓa haɗuwa ba. Kazalika ka dawo kan zamani. Abdul Wahhab bin Rustum ya rayu ne a ƙarni na biyu, wasu malamai suka ce a ƙarni na ɗaya, wasu suka ce na uku. Shekara ta 191 wasu suka ce ya rasu, wasu suka ce shekara ta 205. Bai da cewa Muhammad bin Abdul Wahhab ya rasu ne bayan hijira da shekara 1200 kafin tukunna aka haife shi zuwa mara sunansa a wannan karnin ya rasu. To kaga kusan shekara 1200 ne a tsakaninsu, shekara 1200 a tsakaninsu. To yaya za mu yi? Sai malamai suke cewa ma'a zalika, Sheikh Shuwair ke faɗa, ya ce falam yamtani at-tullab wa tullab al-ilmi min tawdih al-haqq. Yace ɗalibai da malamai ba su gushe ba suna bayyana gaskiya tun daga wancan lokacin akan hanyar da Abdul Wahhab bin Rustum ya rayu akan barna da faɗa da sunna ga waɗanda ya zo ya jirkita musu tsakanin ƙarya da gaskiya, min du'ati su, daga cikin masu yin da'awa irin na barna, wa ulama'u dalala, da kuma malamai masu ɓatarwa. Wannan dalilin ne ya saka Dr. Saleh bin Abdullah Al-Abud ke faɗa, yake cewa al-Wahabiyya, yace su al-Wahabiyya laqabun ne, wani laƙabi ne wanda firqatun ne intashara fi shimal Ifriqiya, fi shamal Ifriqiya, wani tawaga ne, wata ƙungiya ce wacce ta yaɗu a shamal Ifriqiya fil qarni sani al-hijri, a ƙarni na biyu bayan hijirar manzon Allah, a Maroko, a Maghrib. Kaga tsatson yan Tijjaniya kenan. Ala yadi Abdul Wahhab bin Rustum, a hannun Abdurrahman bin Rustum, tusamma al-Wahabiyya, ana kiran wannan aqidan da suna al-Wahabiyya, nisbatan ila Abdul Wahhab haza, suna jinginawa zuwa ga wannan Abdul Wahhab ɗin wanda yake ba khawariji. Wato samma aidan ar-Rustumiyya, ana kiranta da suna ar-Rustumiyya, nisbatan ila abihi Rustum, ana jingina ta zuwa ga babansa Rustum kenan. Dan haka wahiya firqatun mutafarriqa, firqa ce da aka ƙirƙire ta wacce ta zo ta domin raba kan al'ummar musulmi, kuma ta bambanta tsakaninta da alfirqa ita ce wato ainihin firqar mutafarriqa alwahabiyya alkharijiyya, wanda ake kiranta suna alwahabiyya ba khawarijiya. Min firaqil ibadiyya, tana daga cikin firaq na ibadiyya, yutlaqu alaiha alwahabiyya, ana kiranta da suna alwahabiyya. Yace nisbatun ne ila Abdul Wahhab, ila Abdullah ibn Wahab, Ila Abdullahi bin Wahab ar-Rasibi. Da haka ana jingina ta zuwa ga wayannan malaman nasu. Da haka malam ya ce, walamma kana ahlul Maghrib, lokacin da ya kasance mutanen da suke rayuwa a Maroko, garin Abdul Wahab kenan bin Rustum ɗin nan, walamma kana ahlul Maghrib min ahli sunnati wal jama'a, lokacin da ya kasance Ahlus sunna da suke rayuwa a Maroko a wancan lokacin Ahlus sunna ne, saru yuna'una tilkal firqa al-wahabiyya ar-rustumiyya, sai suka wayi gari suna nesa, suna yakan wannan firka ta al-wahabiyya rustumiyya, lana tukhalifu mu'taqad ahli sunnati wal jama'a, domin ta saba wa aqidan ahli sunnati wal jama'a. Bal kaffarahum kasir min ulama'i ahli al-maghrib, da yawa daga cikin malaman Maroko a wancan lokacin sun kafirta wannan ƙungiya ta Abdul Wahhab bin Rustum, wacce take ta jima kenan. Malaman su wanda suke daɗaɗɗu, alladhina tuwaffu qabla an yulada Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ma suka rasu tun kafin a san za a haifi Muhammad bin Abdul Wahhab bi mi'at sanawat, da shekaru masu yawa. Falamma azhara Allah Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, lokacin da Allah ya bayyana Muhammad bin Abdul Wahhab, lokacin da Allah ya bayyana Muhammad bin Abdul Wahhab ala hina gurbatin mu'taqidati ahli sunnati wal jama'a, lokacin da aqidan ahli sunna wal jama'a ya zamo sabo, ya zamo sabo, mutane suna gudun sa. Qa'iman, sai ya tashi shi bidda'awatil islahiyya, domin yayi gyara, ya kawar da biɗa, ya tabbatar da sunna. Amma yana kira ne ala daw'il kitabi was sunna, akan Qur'ani da hadisi. Lam yaruk zalika li ada'i tauhid, to wannan fa bai ba da dama wa masu baƙin ciki da kuma gaba da tauhidi su huta ba, sai suka tashi suma suka kama fada da shi. Wa ubadul qubur, masu bautan kabarurruka, 'yan Tijjaniya kenan, sufai, wa ashabul matami, da wa'inda suke ma'abuta kwaɗayi ne na abin duniya, wal agrad, da manufa, wal ahwa, da son zuciya. Fasahabu hazihi nisba, sai suka samu wancan nisba, wancan dangantakar ta Muhammad, ta Abdul Wahhab bin Rustum, sai suka ɗauko ta al-wahabiyya ala sabilil mughalata al-makira, suka kawo ta suka dasawa Muhammad bin Abdul Wahhab da magoya bayansa akan makirci da kuma munafurci da kuma kauce iyaka. Kaji asali ila da'awati Muhammad bin Abdul Wahhab, domin su juya da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab as-salafiyya, wa ila ansariha, da kuma waɗanda suke bashi taimako da agaji. Sai aka sanya kiyayyarsa da da'awarsa a cikin zukatan mutane, saboda mutane sun tsani wancan Abdul Wahhab bin Rustum din. To wannan dalilin ne ya saka muka ce kar ka amsa sunan Wahabiyya, dan manufarsu shine su jingina ka zuwa ga wancan Muhammad bin Abdul Wahhab din al-Khawariji. Ba Khawarije ne shi. Yawa. Wa atlaquha alaiha, suka kira Ahlus sunna da wannan suna, litanfirin nasi anha, dan su kora mutane akan su, dan mutane suna tarihin wancan Abdul Wahhab bin Rustum ɗin. Wa saddahum an sabilillahi ta'ala, domin su toshe su akan tafarkin bin Allah. Wa ihamihim bi anna da'wat at-tauhid mubtada'a, da kuma cakuɗe ne da shedan ya sa musu, suka koma suna fahimtar da'awar tauhidi biɗa ce wai, wa annaha mazhabul khawarij, kuma hanya ne irin na khawarijawa. To dan me yasa da ka amsa wannan sunan alhalin ka san ga abin da yake akwai? Me yasa da ka amsa? Ta wace hanya da ka amsa? Saboda haka ba ka da inda za ka iya kare abin da zai baka dama ka amsa wannan suna. Yawa, ka amsa wannan suna. Sheikh Shuwair yake faɗa, ya ce kadiktawa ahlul Maghrib bi hadhihi firqa, mutanen da suke Maroko a wancan lokacin shekara 1200 nan sun sha wahala da wannan firka, sun sha wahala da ita. Wa afta ulama Andalus, malaman da suke Spain a wancan lokacin da suka yi zamani da wannan Abdul Wahhab bin Rustum ɗin, da malikiya, da malaman malikiyansu waɗanda suke Maroko, suka yanke hukunci bi kufriha, akan wannan ƙungiya, ƙungiya ce ta kafirci. Fa naqabal mustashriqun, da aka sai 'yan orientalist mustashriqun ne suka riƙi wannan suna, Wa ahlul fikri fi duwal al-garbiyya, da wanda suke tunani a ƙasashen Turawa, sai suka ɗauki wannan suna suka jefa wa Muhammad bin Abdul Wahhab. Allati tasta'miru sawad al-azam fi diyar al-muslimin zalika al-waqt, suka ɗauki wannan suna suka yi amfani da shi wajen gurɓata wa da raba kan al'ummar musulmi. Amma ba mu da wata firka da ake kiranta da suna Wahabiyya, mu ba mu da shi. Wannan kenan. Fa aradu min babi tanfir wal ifsad bainal muslimin, sai suka kawo dan su kore musulmai, su gurɓata tsakanin musulmai. Sannan ilbasu sawabil jahiz yu'ayyibunahu, suka sa ana bakanta Muhammad bin Abdul Wahhab sanadin wannan. Li hazihi da'awa salafiyya tashihiyya, saboda da'awan salafiyanci da ta taso wacce take gyara zukatan mutane, take raba su da bautan kabarurruka. Min babi tafriqi bainal muslimin, su sun samu haka ne suka saka wannan sunan dan su kawo rabuwa tsakanin kayukan musulmi, wa isarati shahana'i, da kuma haddasa gaba, wa yarawna anfusahum alfaizina fi maksabi ahadi tarafaini aw khasaratihi. Saboda haka suke ganin in dai sunan ta yi tasiri to da su ci nasara, in ba ta yi tasiri ba kuma to da su yi asara. Ka duba wannan maganan, yana nan a cikin littafin Tasihihu Khata Tarihi Haula Wahabiyya, wanda Sheikh Shuwairif ya ishara akai. Wannan kenan. Saboda haka kuma ka je ka duba Majallatul Buhusul Islamiyya a makalan da suka yi na bugu na 60, shafi na 266, fi maqal bi unwan Sulaiman ibn Abdul Wahhab al-Sheikh al-Muftari alai. Ka duba bayanan da aka yi. Saboda haka Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ba shi da alaka da wahabiyanci, ba shi da alaka da wahabiyanci, kuma wahabiyya ba sunansa ba ne, ba sunansa ba ne. In ka gane wannan zaka iya zama lafiya hala. Idan baka gane ba, ba mamaki hala a ɗauki kanka a saka a cikin buhu. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ga wata tambaya na gaba da aka yi wa Fatawa Mu'asira, an tambaye su akan su waye wahabiyawa. Idan ka fahimci wancan farfaganda ne aka shigo da shi, a laƙaba muku sunan wahabiyawa, a jingina ku zuwa ga wancan, kuma sufaye 'yan ɗariƙa na Tijjaniya su suka ƙirƙiri wannan munafurcin suka sa shi. Da aka ɗaga ku akan sunan Ahlus Sunna, sai a tabbatar da ku akan mene? Ku 'yan izala ne. Yawa, akan ku 'yan menene? Ku 'yan wahabiya ne. To saboda haka mu ba ma wahabiyanci. Sunan mutum a farko musulmai Ahlus Sunna. Duk wani Ahlus Sunna kar ya kuskura a jingina shi zuwa ga wani wahabiyanci, kar ya yarda da wannan. Yawa, wannan kenan. Da haka an tambayi Fatawa Mu'asira, aka tambaye su aka ce musu yaya menene magana akan wahabiyya? Suka ce fal wahabiyyatu laqabun, suka ce wani laqabi ne atlaqahu an-nas alal harakati da'awiyya allati qama biha al-imam al-mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Suka ce wannan suna na al-wahabiyya wata suna ne wanda ake sakinta akan motsi da tashi da jaddada addini wanda Muhammad bin Abdul Wahhab ya tashi domin yi, wa lima'rifati ba'd min asari hazihi da'awa fi ihya'i din, domin kuma a gane waɗanda suka babbago da wannan da'awan wajen farfado da wannan addinin, wani shirin tauhidi kuma yaɗa tauhidi. Wala yashku aqilun fi anna lil harakati al wahabiyya al fadlu, ya ce kuma babu wani mai hankali wanda yake yin tunani akan cewa lalle motsi da Muhammad bin Abdul Wahhab yayi ya jawo sanadin daga musulunci da kuma ɗaukaka ta zuwa gaba. Fi nashr da'war salafiyya fi al-asr al-hadir, kuma ya daga da'awan salafiyya a wannan zamanin. Fi anha'il ma'amura, a haza amrun la yunkaru illa mukabirin, ya ce wannan al'amari ne wanda babu mai inkari akai sai dan girman kai, dan hasada, ba Tijjani ko ba Inyasi. Yace amma tasmiya, amma suna da ake faɗa a ce musu wahabiyawa, fa inna atba'a Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wa'anda suke bin tafarki irin na Muhammad bin Abdul Wahhab ne ake lakaraba musu wannan suna. Lam yatasammu bihim harakatuhum, sai dai su ba su taɓa kiran sunansu da motsin da suke da sunan wahabiyanci ba. Muhammad bin Abdul Wahhab yana raye bai taɓa kiran kansa da suna wahabiya ba. Ɗalibansa na kurkusa ba su taɓa cewa kansu suna wahabiyawa ba. Wa innama wa lam yusammi Sheikh da'awatahu bismin muayyan, kuma shi bai kira kansa da sunan da'awar da yake da wata suna tabbatacciya ba. Wa innama atlaqaha alaihim ba'd khusumihim, waɗanda suke musanya suke gaba da shi su suka sa masa sunan, tamfiran linnasi minhum, don su kora mutane a jikinsa. Kaji sanadin sa sunan, dan a kora mutane daga samun gaskiya su ɗauka daga gare shi.
Kuma ihaman lahum, domin wahamin da suka samu da ɗimuwan da suka samu, anna hazihi haraka hiya haraka ash-shakhsiyya, wai wannan motsin da Muhammad bin Abdul Wahhab yake motsi ne kawai na neman duniya, motsi ne na neman a san shi, ba wai motsi ne na Allah da manzonsa ba dan ya daga addinin Allah ba. Saboda haka suke cewa wahabiyawa. Ba na abu ba ne wannan, haka ne. Saboda haka sai mu yadda mun san ilal din, sai mu yadda kuma ka jingina mana, ba daidai ba ne. Abun bakin ciki ma Ahlus sunna ce wai shi ba wahabiye ne. La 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 la, kai ba wahabiye ba ne, kai Ahlus sunna ne. Huwa sammakumul muslimin, an kira ka da suna Ahlus sunna ne. Manzo Allah ya ce man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati, ana ka samu sunna. Yace a wani hadisin na daban ya ce duk wanda ya tsaure a cikin ku zai ga saɓani da yawa, mutane sun rarrabu gida gida. Yace al'umma ta da ta zo ta rabu gida gida ita ma, amma ku kasance da mutanen da ake kiransa suna aljama'a, fahumul jama'a, su ne jama'a. Ana ka samu kalmar aljama'a sai aka kira ka da suna Ahlus sunna wal jama'a. To ba shi halatta kai itlaqin sunanka ka kira kanka da suna kai ba wahabi ne. La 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 la, ko da wasa, ko da wasa. To idan ka fahimci wannan, in ka fahimci wannan, to bari mu je waye wanda ya fara itlaqin wannan sunan a cikin waƙarsa. Wannan shine yanzu ta tabarza na gaba. Wane ne wanda ya fara kiran kansa da suna ba wahabi a cikin waƙarsa? Allah madaukakin sarki ya samu dace. A wannan kalma ta wahabiyya wanda aka samu ya fara rera ta a cikin waƙar sai ce shi ba wahabiye ne, wani bawan Allah ne da ake kiransa da Malla Imran bin Ali bin Ridwan Al-Harisi Al-Shafi'i Al-Farisi Al-Linji. Shi kuma wannan Malla Imran din asalinsa ɗan ƙasan Iran ne. Ya fuskanci ƙalubale da shi'iyul mazhab ne, ɗan shi'a ne da ya samu ƙalubale matuƙa sosai. Allah maɗaukakin sarki sai ya shirye shi, ya gane tafarkin gaskiya, ya bar shi'a sai ya dawo Ahlus sunna. Sai aka sa shi a gaba a ƙasan Iran, wanda ya rasu a shekara ta 200 da wato ainihin 80 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu a shekara ta 1280. Idan kai duba tsakaninsa da Muhammad bin Abdul Wahhab masalan, kusan shekara shi ɗin kai a yanzu haka bai wuci shekara 164 da rasuwa ba. Shi yanzu haka wannan wanda ya wakan da ya ce kansa shi ba wahabi ne, ya bi karantarwa Muhammad bin Abdul Wahhab, ya kama ya fahimci sunna sanadin karantarwansa da kuma karantarwan ɗalibansa, amma bai kama hanyar wahabiyanci ba, bai ce shi ba wahabiye ba ne lokacin da ake hantaransa sai da aka sa shi a gaba. To abin da nake faɗa shine, lokacin da wani ya shigo cikin sunna ya kira kansa da wani abu wanda baka sani ba a lokacin da ya faɗi wannan abun, ya gama fahimtar sunnan, bai gama fahimta yadda ya dace ba da sauransu, ya halatta kenan kai itilakin wannan kalmar kanka, tunda ka ji ga irin barna da fitintunu da musibu da yake cikin wannan sunan. Za mu zo mu karanta ma abubuwa guda 10 wanda suka lakaba akan jikin sunan mene wahabiyyar nan kaji, wanda yan Tijjaniya sufaye suke jinginawa. To shi wannan wato ainihin Malla Imran ɗin nan bini Ali ibn Ridwan al-Harisi al-Shafi'i al-Farisi al-Linji, yana ɗaya daga cikin malaman Iran wanda Allah madaukakin sarki wanki zuciyarsa ya zama Ahlus sunna. To aka sa shi a gaba ana cewa ya zama ba wahabi, ana jingina masa wannan sunan, da cewa shi ya san babu wata aƙida da ake kiranta da suna wahabiyanci, iyaka kawai shi Ahlus sunna ne. To shine sai yake cewa ya rera wannan waƙan, shine waƙan da mutane suke ɗaukowa suna yi. Kar ka manta, shi fa bai wuce shekara 164 da rasuwa ba yanzu haka. Shekara dubu ɗaya Da wasu abubuwa aka yi ana addini, sunanka Ahlus sunna ne. Kafin tukunna wannan mutumin ya bayyana, ya ce idan ana ƙoƙarin a ce ba wahabiye shine mai bin tauhidi, to shi ma bai wahabiye ne, mai da kansa ba wahabiye. To yanzu za ka ɗauki nashi ne ko kuma za ka ɗauki na magabatanka ne tun kansu Imamu Malik, tafarkin da suka rayu a kai shi za ka ɗauka? Kar ka haɗa tsakanin Malikiya da mene da Hanafiya da sauransu, ka ce su ba wani abu ne. A'a, su Malikiya, Hanafiya da sauransu fahimta ne cikin furu na abin da suka fahimta ake jingina zuwa gare su. A cikin su babu wanda ya ce ni ba Maliki ne. Imam Malik bai ce sunan tafiya ta Malikiya, in na mutu ku bi kanta ba. A'a, ya karanta ya tafi, fahimta ne ya ɗauru a kai, fahimta ce ta fuskan furu maganganunsa. Wannan kuma magana ake na aƙida ne, ya kamata ka tantance. Ba wata aƙida mai suna Wahabiya, babu ita. Saboda haka kai musulmi ne, Ahlus sunna ne kai. Wannan shine abin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya kira kansa, kuma shine abin da ya rayu akai da shi da ɗalibansa. To Imran bin Ali ibn Ridwan sai ya zo yi waƙa da aka sashi a gaba. Ga wakan nan sai yake cewa: in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiban fa anal muqirru bi annani wahhabi. Yake cewa in kana tabi'u Ahmadin, idan ya kasance bibiyan sunnan Annabi Muhammad yadda ya dace, mutawahhiban, wannan baiwa ce wacce Allah maɗaukakin sarki ke yi ma mutum, kuma sannan ku sai ku juya ta ku yi min kyautan sunan wannan bin sunan Annabi Muhammad ɗin, ku min kyautan sunan da cewa ni ba wahabiye ne. Ya ce to fa anal muqirru bi annani wahabi, to ina tabbatar muku da ni ba wahabiye ne. Wannan fahimtar sace. Yana da wani magabaci mai irin haka da kake da shi cikin ɗaliban Ibn Taymiyya, ko cikin ɗaliban Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ko cikin ɗaliban Ibn al-Kasir, ko cikin ɗaliban Imam Zahabi, ko cikin ɗaliban Ibn Qudama? Kana da wanda ya taɓa tabbatar da irin wannan fahimtar? Fahimtar sa ce. Yace idan dai bin sunnan Annabi Muhammad shine sakamakon, shine a maka kyauta da cewa kai ba wahabiye ne, ce to ina tabbatar muku da ni ba wahabiye ne. Fahimtar sa ce. Ya ci gaba da cewa, ya ce an fi sharika anil ilahi falaisa li. Ya ce ina kore dukkanin wani abu da zai haɗa Allah Maɗaukakin sarki tare da wani. Falaisa li rabbun siwal mutafarridil wahhabi. Ya ce ku gane cewa ba ni da ubangijin da ya wuce Allah shi ɗayan ɗaya, wanda shine mai kyauta, wanda idan ya ba da kyauta babu wanda ya isa ya ƙwace. Sai ya ce la qubbatun ma'an turja wala wathanun wala qabarun lahu sababun min al-asbabi. Yake cewa la qubbatun turja, la qubbatun ma'an wala turja wala wathanun wala qabarun. Yace matafiyar mu shine ba mu yarda da duk wani abin da za a koma aje a jingina masa ana bautansa ba. A'a, ginannen hubbare ne, a'a, abin da ya shafi gunki ne, a'a, bautan kabari ne. Yace da duk wani abin da zai iya zuwa ga sabubbansa, ce ba mu yarda da shi ba. Kalla, ya ce ba za mu bauta masa ba. Wala shajarun, ba za mu yi bautan bishiya ba. Wala hajarun, ba za mu yi bautan dutse ba, kamar yadda ake a jahiliya a da. Wala ainun, ya ce ba mu yadda da abin da ya shafi wato ainihin abubuwa na kambun baka na ƙarerayi ba. Wala nusubun min al-ansabi, haka abin da ya shafi camfe-camfe da sauran abubuwa wanda suke na shirkiyar na gargajiyanci, duk ba mu yarda da shi ba. Sai ya ce aidan walastu mu'alliqan litamimatin. Yace lalle ya kamata in gaya maka ka sani, aqida ta shine ni bazan daura laya ba, bazan daura guru ba, aw halqatin aw wad'atin. Yace kuma bazan yi daura rataya ba, bazan daura guru ba. Wad'atin aw nabil liraja aw nabi. Yace duk wani abin da yake da alaka da irin wannan shirkiyar na gargajiya, ya ce bazan yi su ba. To idan kin waɗannan su ne wahabiyanci, to ya yadda shi a ce masa ba wahabi. Yace ya kamata ka sani, liraja'i naf'in aw li daf'i baliyatin, badan daura guru, badan daura laya ba, badan daura rataya ba, domin fatan in samu wani alkhairi ko in ture wa kaina wata fitina. Allahu yanfa'uni wa yadfa'u ma bi.
Yace Ubangiji shine yake amfanar da ni, shine daidai kuɗe mun abin da ke waje na ke tare da ni. Wal ibtida'u wa kullu amrin muhdasin. Allah madaukakin sarki shine wanda ya Allah madaukakin sarki shi zai katange ni daga biɗa da dukkanin wani abun al'amarin da aka menene aka ƙirƙira. Yace fi dinu yunkiruhu ulul albabi. Yace a addini wanda ma'abuta hankali masu ilimi ne suke tunkuɗa biɗa a cikin sa. To kaje waƙar sa kenan, ya tabbatar da cewa shi ba wahabiye ne. Bari mu ƙara baiti ɗaya sai mu tsaya. Yace arju bi anni la uqaribuhu wala arda dinan huwa ghairu sawabi. Yace ina fata, ina kuma addu'a Allah maɗaukakin sarki kusancinsa nake nema, yardansa nake nema, ba neman yardan wani nake yi ba, addini kuma wa shi nake yi yawa, kuma ba ina neman yardan wani ba ne a cikin addinin. Saboda haka kaga fahimtan Imran shine ya jingina gaba kansa wannan mene maganan wahabiyya. To mahallin shahid abin da nake so ƴan uwa su gane shine wannan dan shi'a ne ya bar shi'a ya dawo Ahlus sunna, shine zai wannan waƙa. To yanzu shine mutane suke ɗaukan wakan su ce wai fa'alal muqirru bi annani wahabi, ni ina tabbatar da ni ba wahabi ne. Kuskure ne wannan. Dalili shine ka duba ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata kalma mummuna wanda aka jingina zuwa gare shi lokacin da yake da'awa an jefe shi da ita dan a ƙalubalance shi ta fuskan zagi ko a juya kalar da'awarsa, face sai Allah madaukakin sarki ya tare masa fada. Ka duba ka gani, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kira shi da suna mahaukaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wala bi qawli kahin. Sun kira shi da suna kai boka. Allah ya ce wala bi qawli kahin. Allah ya ce ba maganan bokanci ba ne ba. Suka kira shi da suna mahaukaci. Allah ya ce ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun. Allah ya ce kai da ni'iman da Allah madaukakin sarki maka kai ba mahaukaci ba ne. Kaji Allah ya kore yawa. Sannan sun kira shi da masihirci. Yawa, Allah ya kore masa, ya ce shi ba masihirci ba ne. Duk abinda suka nemo suka laƙana wa manzon Allah na maganan banza, sai Allah madaukakin sarki ya tunkuɗe shi. Sun ce masa mai yankakken baya. Allah bai ce to in dai addinin musulunci shine yankakken baya ba to kai ma mai yankakken baya ba ne. A'a, sai Allah ya ce inna sha'ani aka huwal abtar, mai muna na maka shine mai yankakken baya. Yawa. Sun ce manzon Allah, Allah ya ƙyale shi, sai Allah ya saukar da wadduha wal laili idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Allah ya tunkuɗa wannan. Sun ce abin da ake gaya masa maganar mutum ne, Allah sai da ya wanke abin. Lisanul ladhi yulhiduna ilai a ajami, sai Allah ya ce wa haza lisanun arabiyyun mubin innama yu'allimuhu bashar. Suka ce dan adam ne yake sanar da shi. Allah ya ce a'a, ka duba kaga duk inda suka bi za su lakkana wani abu wanda zai cire manzon Allah akan da'awarsa ta musulunci a canja masa suna, sai Allah madaukakin sarki ya kore ya tunkuɗe. Sai Allah ya ce huwa sammakumul muslimina. Yawa, Allah shine ya kira ku da suna musulmai kawai. Duk ƙarerayin da suka yi, sai Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Allah ya ce baya magana bisa son zuciya. Da sai Allah ya ce in dai kasantuwan addinin da nake kira a kai shine mutum yake yin wahayi, to na yadda wahayi ne, mutum ne yake mun wahayi. Allah bai faɗa haka ba. To saboda haka wannan abin da wannan mutumin ya faɗa kuskure ne, kuskure ne. Ba yi da wani magabaci da ya taɓa faɗan wannan magana. Kuma mu a kiran mutane suna da ba mu da hata ramya. Tunda yana faɗi wannan maganan ya tabbata kuskure ne, to mu bar masa maganarsa. Mu ba wahabiyawa ba ne, sunan mu Ahlus sunna. Ba wanda zai zo ya canja mana sunan mu ya mai da mu wai wahabiyawa. A'a, sunan mu Ahlus sunna, sunan mu kenan kawai. Wannan shine abin da nake so mutane su gane, shine abin da nake so mutane su gane. Saboda haka sunanka ba wahabi ba, sunanka Ahlus sunna wal jama'a, sunanka kenan. Kana bin manhaji na as-salafus salih, sunanka kenan. Wannan sunan akai Abu Hanifa ya rayu akai, Imam Malik ya rayu akai, Imam Shafi'i ya rayu akai, Imam Ahmad bin Hanbal ya rayu akai, Ibn Taymiyyah ya rayu. Idan ka ce ka yadda saboda Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo yayi da'awan tauhidi, Allah ya karɓi rayuwarsa, an zo ana ce wahabiyawa, ka yadda tun da kira zuwa ga tauhidi shine wahabiyanci. In haka ne ka yadda, to ya ba Muhammad bin Abdul Wahhab shi kadai ba ne ya kira. Yanzu idan muka ɗauka ga Sheikh Usman bin Fodi ya zo yayi jaddada addinin musulunci, yanzu duk wanda suke bin da'awa irin tashi, shi ma sai a kira su da suna Faudiyawa kenan. Kaga an samu firka nawa a cikin sunna? Firka nawa aka samu? Kaga an samu biyu, ga wahabiyawa, ga firka, ga mene, ga Fodiyawa. Kazalika Sheikh Mahmud Gumi ya zo yayi da'awa ta sunna, Sheikh Sama'ila Idris ya zo yayi da'awa ta sunna, Malam Bawa Mai Shinkafa yayi da'awa ta sunna, Allah ya karɓi rayuwarsu. Sheikh Jafar yayi da'awa ta sunna, Allah ya karɓi rayuwarsu. Sannan kuma Sheikh Albani Zaria yayi da'awa ta sunna, mene, Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Tunda yanzu ba Muhammad bin Abdul Wahhab ne koyar da kai, idan ka yi karatu a gaban Sheikh Mahmud Gumi, to sai ka koma sunanka kenan Gumawa. An samu firka nawa? Ka ce mun uku. Wanda Sama'ila Idris ya karantar da shi yanzu ya rasu, shi kuma sai ya dawo sai ya ce sunansa mene? Idrisiyawa ko Ismailiyawa. Ismailiyawa. An samu firka nawa? Huɗu. Wanda Sheikh Bawa Mai Shinkafa ya karanta da shi sai Shinkafawa. An samu nawa? An samu biyar. Wanda Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano ya karantar da shi, sai ya dawo sai ya ce shi kuma sunansa Ja'fariyawa. Firka nawa kenan? A kowane gari duk wanda aka samu ya jaddada addini, za a kira shi da sunan abin da ya jaddada. To firka nawa za a samu a cikin sunna? Sai an wayi gari sunan sunnan ta ɓace, babu ita. Sai mene? Sai dai kawai a dinga kiran ku zuwa ga wani mazhabi wanda yake na daban, kuma daga nan bid'a take shigowa. To shi yasa sunna take faɗa da wannan abu, shi yasa sunna take faɗa da wannan. Wanda ya zamo ɗalibi ne na wato ainihin Ƙalarawi, sai a ce Ƙalarawiyawa shi ma. To kaga alal akalli yanzu nawa muka irga? Sama da 10. In aka ce duk wani malami wanda ya da'awar ta sunna, zaka samu Taimawa, zaka samu Zahabiyawa, zaka samu Jauziyawa, zaka samu Ibn Kasiriyawa, zaka samu kaza kaza. To firka nawa zaka samu? Wallahi ba za ka iya irgawa ba. Inda duk malamin da ya jaddada addini da aka masa suna ka jingina zuwa gare shi, to ba za ka iya irgawa ba. To shi yasa kawai ka bar shi ne, ba shi da wani amfani a kira ka da suna wahabiyya. Ke a kira ka da asalin sunanka na tafiyan da kake kai, shine Ahlus sunnati wal jama'a. Kai Ahlus sunna ne, kuma kana faɗan kai Ahlus sunna ne ba bisa alfahari ba, a'a, kana faɗa ne saboda manhaji ne wanda magabata suka rayu akai. Saboda fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Wannan kenan. To saboda haka wannan shine abin da nake son haska wa al'umma a iyakacin abin da wato ainihin na tsaya akai na bincike, da kuma wato ainihin abin da na tarar na maganganun magabata. Wannan lakaba sunaye bai halatta ba. Abin da ya kamata shine a bashi kawai, a bashi. In dai akwai mafsada a cikinsa, kuma akwai mafsada, to a bashi. Ka zauna a matsayinka na Ahlus sunna kawai, zama ba mu da wani suna da ake jingina mu zuwa ga wani. Yawa sunan mu musulmai Ahlus sunna, intaha. Duk wanda yake so zama musulmi Ahlus sunna, ya bi tafarkin sunna, alkitabu was sunna, ya ajiye mafarki, ya ajiye tarkace, ya ajiye maganan Khumaini, ya ajiye mai tatsi ne, ya ajiye kaza, ya ajiye kaza, sai ya zama Ahlus sunna, alkitabu was sunna. Kuma dama ita Ahlus sunna ba ƙungiya bace, manhaji ne, karatu ne kawai da in ka bi shikenan ka zama Ahlus sunna. Saboda haka shi yasa manhajin Ahlus sunna babu wanda ya isa ya sa kai lokacin da ya zama ko ya cire ka. A'a, in ka bi cikin manhajin shikenan kana ciki, in ka fita kan manhajin kuma ka fita cikin Ahlus sunna, shikenan. Allah ya samu gani. Hatsari na gaba, idan mun fahimci wannan zai sa mu gane cewa lallai wanda ya fara yin magana akan sunan wahabiyawa gashi nan, ga kuma matsayinsa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Mu zo al-akhbar. Akwai dalilai kusan guda 10 da sufaye yan Tijjaniya Inyasiya suka kafu a kai yasa suke kira mu da wannan wahabiyawa. Ka duba al-akhbar, ka duba al-akhbar, labari na al-akhbar sun buga wasu abubuwa Nukwat guda 10 suka ce dalilan da yasa aka cire Wahabiyawa a cikin Ahlus Sunna, kuma a daina kiransu da suna Ahlus Sunna. Bari ka ji dalilan, kar ka ce dalilan na kama hankali. Suka kuma tura wa gwamnatin Saudiya akan cewa wai ta cire mu a cikin Ahlus Sunna saboda Wahabiyawa. To mun yadda a je a cire Wahabiyawa, mu ba Wahabiyawa ba ne, a je a cire su, amma mu ba Wahabiyawa ba ne. Kuma ba wani Ahlus Sunna da zai amsa kansa da sunan shi ba Wahabiye ne a karɓa masa. Ka gani, Allah ya sawaki. Wai dalilansu na cewa ya kamata tsakanin al-akhbar suka kawo labarin majalis na Misra suka zauna suka cire wayannan maganganun akan abubuwan da suka warware Wahabiyawa a cikin sunna. Wai daga ciki abu na farko, ziyaratu qubur wa tabarruk. Sun ce wai Wahabiyawa suna cewa duk wanda ya je ziyaran kabari ya nemi tabarruki a jikin kabari, wa du'a'i inda da kuma yin addu'a akan kabari, qad a'ata hazan naqil hujjatun shar'iyya li gazwi Karbala. Wannan mutumin to ya fita a cikin sunna kuma kafiri ne. Suka ce wai dalilin su na cewa a cire Wahabiyawa a cikin sunna shine saboda wannan abun ya haifar da damuwa. Wa qad rawat anna al-bi'sa al-faransiyya fi taqariri faza'i hadha al-ghazw alladhi la yuqiru ahadun min ahli sunnah wal jama'a fi hin ma zalat al-wahabiyya tubarikuhu wa ta'tabiruhu min a'mal al-amr bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Suka ce saboda haka ziyaratul qubur yana cikin abubuwan da Wahabiyawa wai suka hana a cikin aqidar su, bar su ce Ahlus Sunna kawai sun hana a yi ziyaran kabari, sun hana a yi tabarruki da kabari. To da wannan dalilin ya saka duk wanda ya haka ba sa ɗaukan sa matsayin Ahlus Sunna. Da haka ya saka suke ba da ƙofa, suna gani za a cutar da wani wanda yake ba musulmi ba, wanda yake ba musulmi zai iya cutar da wani musulmi, da haka sai su yi shiru da bakin saboda na bautan kabari. Kuma wannan dalilin ya jawo an cutar da wasu a Karbala. To suka ce saboda haka wai a fitar da su a cikin Ahlus Sunna. Ka ji dalilin su na farko. Dalilin su na biyu suka ce Wahabiyawa sun yi imani da cewa mai yu'minu bi shafa'atil awliya, duk wanda ya yi imani da wai saboda sharri, duk wanda ya yi imani da ceton waliyai, fi hin yadhhabu ahli sunnati wal jama'a ila al mala'ika wan nabiyina was salihin yashfa'una yawm al qiyamah. To suna ganin cewa hakan bai cancanta ba, ba shi halatta a nemi ceto a hannun waliyi. A aqidanmu ba a neman ceto, mai zallazi ya shawo inda ila bi iznihi. Suka ce to wannan aqidan na cewa ba a neman ceto a wajen waliyi ya kamata a cire Wahabiyawa cikin Ahlus Sunna, dan cewa suna ganin wai za a nemi ceto a wajen mala'iku da salihan bayi amma a ranar tashin alkiyama, amma a nan duniya bai halatta a nema a wajen waliyi ba. Su kuma suna ganin aqidar su ya kamata haka. Dalilin su na uku, man yusahhi mazhabul mushrikin wa yaqulu inna mazhabahum sahihun yakunu kafir. A aqidan Wahabiyawa yadda suke faɗa, saboda haka cire su a cikin Ahlus Sunna shine duk wanda ya ce mushrikai suna kan aqida na ƙwarai to shi ma kafiri ne, saboda haka sai su cire shi a addinin musulunci. Saboda haka suka ce to mu Wahabiyawa ma Ahlus Sunna ya kamata a cire su a cikin addinin musulunci, saboda haka suke cire mutane a addinin musulunci lokacin da suka so. Haka ne, ya zaka kalli mushriki ka ce shi ma na kan daidai? Bai yiwuwa. Abu na gaba na huɗu suka ce al-ijabu bi tashri'at ad-dunyawiyya wal qawanin al-wada'iyya wa tafdiliha, bi ma'ana annaka bi mujarrad an takuna qad da'aita lid-dawla al-madaniyya fa anta faddalta ghayra al-huda an-nabawi wa rafadta at-tashri' al-ilahi fa anta kafir. Wai a aqidar mu idan ka samu kanka a ƙarƙashin democracy zaka bi ta ne bisa darura, amma kana ɗaukaka ta akan tafi Qur'ani da hadisi ka zama kafiri. Da haka suka ce wannan ya saka wai Wahabiyawa suna cire mutane addini, su ma dan haka a cire su a cikin Ahlus Sunna. Kuma haka ne, lalura ta sa kana ƙarƙashin democracy, baka da ƙarfin da zaka iya karɓar mulki, ka yi haƙuri, ka yi ta karatu har ka zo ka samu damar da zaka karɓi mulkin, ka zama shugaban ƙasa ko gwamna. Amma ka yadda tsarin demokradiyya ya fi Qur'ani da hadisi, wannan kafirci ne. Ana aqidan mu ne, lalle da kuka faɗa haka ne, amma kuma mu ba Wahabiyawa ba ne, aqidan Ahlus Sunna ne wannan. Abu na biyar suka ce, dalilin su na biyar wanda ina ga ba zai makaranta duka ba, suka ce Wahabiyawa An tubgida aw tukraha ahkaman shar'iyyan, suna da wani fahimta na cewa duk macen da ta kyamaci hijabi, ko kuma aka samu mutum yana ya kankara gemunsa gaba ɗaya, aw da ahkaman muta'alliqa bil mar'a, ko kuma mace ba ta sanya hijabi, aw tatabanna masalan ara'un tata'allaqu bi ahkamil wada'iyya bil mar'a, ko kuma ya kasance tana tunkuɗe zaman gida wa mata, irin hukunce-hukuncen da ya shafi mata tana faɗa da su. To a wajen Wahabiyawa wannan zai iya kai ta zuwa ga kafirci. Saboda haka wannan yana cikin dalilansu na cewa wai a cire mu a cikin Ahlus Sunna. Dan Allah, duka waɗannan dalilan da suka kawo ba ƙarfafa ayoyin Qur'ani suke yi ba? To wannan shine dalilin su wai na a cire mu a cikin Ahlus Sunna, a laƙana mana Wahabiyya ya zama wani firka ne wanda yake na daban. Amma mutane ba su gane ba, ba su gane ba, ba su gane ba. Yawa, ana magana, kai dai kawai ka tsaya kan inda binciken ka ya tsaya na ilimi, ka tsaya a nan in baka sani ba. Amma kar ka shiga abin da baka da idanu akan sa ka yi jayayya. Kar ka shiga. Baka san dalilin da yasa suke laƙaba mana wannan wahabiyancin ba, baka sani ba. Dan su rusa addini ne, su rusa sunna. Saboda haka mu ba wani maganar wahabiyawa, mu Ahlus Sunna ne kawai. Yawa, kuma hakki ne akan mu mu kare matsayin mu na Ahlus Sunna, ba matsayin mu na wahabiyawa ba. Allah ya samu wanye lafiya. Dalilansu dalilai ne daidai daidai har kusan guda 10. To amma bari in karanta na shida kawai, in ya so sai mu tsaya. Wanda ke na shida da na bakwai duka suna da amfani sosai. Suka cewa wai dalilin su na cewa a dakatar da mu a cikin Ahlus Sunna, a ce mu ba Ahlus Sunna ba ne. Kaga ana ƙoƙarin a raba tsakanin Ahlus Sunna wani abu ne na daban, wahabiyawan wani abu ne na daban. Alhalin sunnan ita ce asali, wahabiyawan ko wani suna ne wanda wani ya nemo ya lakaba. Shine suka ce wai Ahlus Sunna suna faɗa da sihiri, kuma duk wanda yake sihiri kafiri ne a wajensu, saboda haka a cire mu a cikin sunna saboda wannan. Ahlus Sunna suka ce izharul mawaddati lil kuffar, ka bayyana soyayya wa kafiri, aw tashabbuhu bihim, ko kuma kai kamanceceniya da su, aw ittiba'ihim, ko ka bi su, aw taqarrubu minhum, ko ka nemi kusanci da su, aw al-ihtifal bi munasabatihim ad-diniyya, ko ka je wajen taron su na Kirsimeti, ka ayadil milad, kaman Kirsimetin su, duka wannan yana warware imaninka. Suka ce saboda haka mu muna da wannan aqidan, don haka a raba mu, a cire mu a cikin Ahlus Sunna. Allah ya sa mu wanye lafiya. To dan Allah, idan baka san wayannan dalilan ba da yasa ake ce mana wahabiyawa ba, ba za ka afka harami ba. Dalilin su na 10, yawa, suna ganin mai ya takidu anna shari'a tarihiyya. Suka ce dalili da ya saka suke ganin a cire wahabiyawa a cikin Ahlus Sunna, wai wahabiyawa suna da wato ainihin aqida na cewa dukkanin mutumin da ya ɗauki shari'ar musulunci a matsayin tsohon shari'a ne, kuma ya sako demokrasi a gaba, to zai iya barin addinin musulunci sanadin wannan. Ya kasance ya ɗauru akan demokrasi kawai a matsayin lalura ne. Wannan ita ce mafita a wajensa. Sannan al-insirafi an ta'allumi dini wa tafaqquhu fihi, fa haza wa haza yantabiqu ala ar-rafida was sufiyya wal quburiyya. Al-insirafu an ta'allum ad-din, suna ganin juyawa akan karantarwa na musulunci na ainihi tun na da yana iya kai mutum ya bar wannan addinin. To saboda haka suke ganin cewa wayannan dalilansu a cire mu a cikin mene, a cikin tafiyan sunna, a bar mu a matsayin wahabiyawa, kuma a yi faɗa da mu akan haka. Allah ya sawake. To ka ji dalilansu da yasa suke ta ƙoƙari su ƙaƙaba maka sunan wahabiya, kai kuma baka sani ba sai ka zata wai alheri ne. Allah, ba alheri ba ne, sharri ne, sharri ne, sharri ne. Saboda haka mu yi hankali, mu yi hankali, mu yi hankali. Ba wani aƙida mai suna wahabiya, babu shi. Babu wata aƙida mai suna wahabiya. Sunan mu Ahlus Sunna wal Jama'a, sunan mu Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan ita ce matafiyar mu, kuma da haka ake gane mu. Yadda ake gane mu shine alkitabu was sunna muke bi. Duk abin da za mu bi shi yana cikin Qur'ani da hadisi ne. Akasin haka to mukan ajiye. Wannan kenan. To bari in karanta nukuta ɗaya nake so in karanta. A magana akan matafiyar Muhammad bin Abdul Wahhab, hatta wasu daga cikin Kafirai sun fahimci cewa ana neman a ɓata masa suna ne. Shi yasa mustashriqul garbi Jolet Teshir yake faɗa, yake cewa alwahabiyuna, ya ce wayannan waɗanda ake ce musu alwahabiyun ɗin nan, ansaru ne lidiyanatil islamiyya ala surati allati wada'aha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabi. Shi ba musulmi ba ne. Yace waɗanda ake ƙoƙari a ɓata su a ce su ne wahabiya wannan, ya ce mutane ne masu taimakon addini wanda suka ɗauro akan addinin da annabin su yayi, babu ragi babu ƙari. Yawa, ya ce fa gayatul wahabiyya hiya i'adatul islami kama kana. Manufa na wahabiyawa da ake zagin su da wahabiyancin nan, ya ce shine su mai da musulunci kamar yadda yake. To kaga sunan mu musulmai ne ahlus sunna, ba sunan mu wahabiyawa ba. Da haka yake cewa wannan mustashrik isbani Armano yana faɗa, ya ce inna kullama alsaqa bil wahabiyya min safasifin wa akazibin la sihhata lahu ala al-itlaq. Yace da dama karerayin da ake jinginawa a ce wahabiyawa, ya ce karerayi ne wanda ba su da asali. Wallahi idan ka kasa gane karerayin da ake mana dan a jingina mana wannan sunan a bata mu, har kafiri ya iya fahimta, yi bincike ya gane, wallahi ka ci baya a matsayin ka na ahlus sunna, ka ci baya. Yaya za ka yi ka san ga abin da ake jingina mana a ƙarƙashin wannan suna, kuma ka koma kana amsa wannan sunan? A dalilin ne ba mai da ka amsa ta. Da aka ya ce fal wahabiyuna, su wayannan wahabiyun din kaumun wasu mutane ne, yuriduna ruju'a bil islam ila asli sahabati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suna so a dawo da musulunci kamar yadda yake a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san zamanin manzo Allah ba abotan Inyasi, ba abotan Tijani, ba abotan Abdulkadiri, ba abotan Halluti, ba a amfani da mafarki a matsayin addini. Bayan rasuwar manzo Allah babu wannan. To wayannan abubuwa ne wanda aka samu a baya, da wannan ya saka da wayannan dalilai tabbatattu wanda suka tabbata. Kun ji asalin wanda ya fara kiran sunan wahabiyya, shi ma ya kira ne bisa fahimtarsa, mu kuma ba mu tare da wannan fahimta. Ga tambaya, dan Allah, bisa abubuwan da muka karanta, shin kana ganin ya cancanta ka amsa sunanka ba wahabiyya ne? Ga sharri, ga ƙazafi, ga ɓata suna, ga juya aƙidarka, duk a ƙarƙashin wannan, kana ganin ya cancanta ka amsa sunanka ba wahabi, ko kuma ya kamata ne ka zauna a asalin yadda aka san ka, ahlus sunna wal jama'a sunanka? Ni dai ba zan taɓa amsa sunan ba wahabi ba ne har abada, insha Allah ta'ala. Ni ina da fahimtan Muhammad bin Abdul Wahhab malami ne na addinin musulunci, ya karantar da addini, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma bai kira kansa da suna ba wahabi ba, kuma baya yin addinin wahabiyanci, baya aqidan wahabiyanci. Aqidarsa ita ce tauhidi da ta Allah madaukakin sarki, kuma aqidarsa shine ita ce aqidan ahlus sunnah wal jamaa. Wannan kenan, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Don haka in kana ga ya cancanta ka faɗa, sai ka nemo wa kanka dalilai wanda da ka kafu a kansu ya sa ka ci gaba da gaya wa kanka suna ba wahabi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ba mamaki hala wani ya ce maka, a to ai babu laifi, wasu malamai sun ce suna ganin ijaza, halaccin a jingina ka a kira ka da wani ɗan abu wanda yake na daban, amma ya zamo ba ƙoƙari kake ka canja addini ba. To amma ba a wannan babin ba, saboda wannan babin ya zo da mafsada, akwai abubuwa na barna a ƙarƙashin sa da juya tafiyar gaba ɗaya koma wani abu wanda yake na daban, wanda kaga mun karanta nukar ɗin guda 10 wanda su yan bid'a suka kuka akai, saboda haka suke kiran mu da suna wahabiyawa. Mu ba wahabiyawa ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya, Allah ka ɗaura mu akan daidai. Insha Allah ta'ala za mu buɗe nan ban kira yanzu, a nan karatun zai tsaya, za mu ba da minti 20 insha Allah ta'ala na kiran waya. Idan akwai mai neman ƙarin bayani ko tambaya ko kuma abin da ya shafi inkari, to bismillah, insha Allah ta'ala muna jira, sai kai inkari, amma da ilimi, da ilimi ya zama za ka karanta, ka karanta tukunna, ka karanta sai mu ji, karanta sai mu ji. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To ga wani bawan Allah ya shigo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na wuni, malam.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Na'am, Abubakar daga Maiduguri.
Na'am, Abubakar daga Maiduguri. Malam Abubakar, muna sauraron ka. Ka ji karatun da muka yi?
Eh, na ji a karatu, sako yana isa insha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya kara mana istiqama.
Amin amin, Allah ya saka.
Amin amin. So kai ma yanzu baka cikin waɗanda suka yarda da cewa Wahabiyawa ne ku?
A'a, ni ban yarda wa ba, kowane ƙungiya ban yarda a danganta da shi ba.
Gaskiya ne.
Ana muslim mutawahhid mutawahhid bil kitabi was sunna.
Gaskiya ne, alhamdulillah. To Allah ya kara mana istiqama.
Amin amin amin.
Allah ya kara mana istiqama, Malam Abubakar. Yawa, fa shukran lakum, bari mu daga wani.
Dokta ya fahimtar mu ai.
Eh, insha Allah ta'ala. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, dakta, barka da dare.
Barka dai malam, ya gajiya, wa ke magana daga ina?
Nura Isa daga jihar Kano, ɗalibin dakta.
Na ɗalibin ka ce ɗalibin babanmu.
Eh, gaskiya ne. To gaskiya ne, ni gaskiya fatan alkhairi nake ma da ƙarfafa gwiwa, Allah ya saka da alkhairi wannan irin ɗawainiya.
Gaskiya ne, Allah ya ƙara mana istiqama to. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, Malam Nura. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, network ne raba.
Na'am.
Yawa, na ce ni ɗalibin dakta ne, ko da yaushe da ɗalibinka duka dai gaba ɗaya ɗaliban naku za mu ce kenan.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Amma sha Allah, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi irin wannan gwagwarmaya da ake.
Yawa. Amin amin amin.
Allah ya sa.
Karatun da muka yi.
Na masha Allah.
To alhamdulillah, yanzu muna so mu ji kai ma za ka amince a ci gaba da ce maka ba wahabiya ko kuma za ka tsaya a matsayin ka na ahlus sunna?
A ai tuni ma dakta ai ya warware mana wannan shubuhar, ba ma ciki insha Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi tuni mun bar wannan layin ai.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin amin. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Allah.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na Malam Bakar.
Na'am, na sake zuwa, dama ina so in isar da wani sako ɗaya ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ina so kowa idan zai sauraro ya buɗe zuciyarsa ya saurari abin da za a faɗa. Abin da ake faɗa na zuwa ga wani Abdul Wahab Izala ne wa waye, wannan duk ba musulunci ba ne. Duk lokacin da aka tabbata ya kamata idan kai ka hamsa musulunci ba ka kiristanci, ka ce kai musulmi ne duk inda kake.
Gaskiya ne.
Ya kamata kowa ya zama haka, ya danganta wannan, ka danganta kanka zuwa ga wani ƙungiya ba ga wancan. To me wannan abin ma ba gado.
Gaskiya ne.
In ku ba musulmai ba kenan kun rarraba kowa, wannan rabuwan kai ne.
Gaskiya ne.
Abin da nake fata kowa ya buɗe zuciyarsa ya zauna a musulmi, kare su kyamun baya wannan ƙungiya, mu kasance duk musulmai dai, wa atasimu bi hablillahi jami'a.
Jami'a wala tafarraqu, gaskiya ne. Kuma gashi Allah ya ce huwa sammakumul muslimina.
Kuma Allah ya sanya mana suna muslim ko ina.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ɗan ɗariƙa zaluntar mu da suke cewa mu mun fito fili mun ce Abdul Wahab, mu ba mu zuwa gare shi ba, su da yi su suka danganta su.
Na'am.
Ina ta bayani amma sun mana zalunci ne wannan abin da suke mana, suna danganta Wahab Wahab. Idan ma dangantawa za su zuwa ga Muhammad za a danganta ai.
Eh, zuwa ga Muhammad ne, shine asalin sunansa.
Eh, shine Abdul Wahab kakan shi ne.
Na'am. Amma suna jinginawa in suka ce wancan Abdul Wahab ɗin, Abdul Wahab al-Khawariji ne, shi ba Khawariji ne, arne ne ma, arne kusan ya mutu.
Ba ma Abdul Wahab na ƙwarai suke nufi ba kenan.
A'a, ba shi suke nufi ba. Ai mun yi karatun daga farko, baka ji ba ne daga farko hala.
Shigo daga farko ba, ban shigo daga farko ba.
Shine sai ka saurara tukunna zaka ji. Akwai Abdulwahab bin Rustum, shine suke jingina shi zuwa ga Ahlus Sunna din. Shi kuma ba kawarije ne, kafiri ne.
Wannan kaga zalunci ya kai zalunci, ya kamata mutane su fahimta.
Gaskiya ne.
Kaga mu sunna ba mu taɓa danganta ba wani Ahlus sunna yake ni ba wahabiye ne, amma su da bakin su suke ce ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan
Su Tijjaniyawa ne. Haka ne.
To kuma al'umma su gane zalunci.
Gaskiya ne.
Allah ya saka.
Fahimtar da mu addini, Allah ya sa mu dace.
Amin amin, Allah ya saka mu.
Yawa Malam Abubakar, shukran lakum, shukran lakum. Ya. To alhamdulillah. Kwarai Malam Abubakar ya yi mana tsokaci mai kyau sosai ƙwarai da gaske. Dangane da rarrabuwan kai, Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Wanda suka raba kawunan suka zama ƙungiya ƙungiya, suka zama ƙungiya ƙungiya. Saboda haka ita wayannan kungiyoyi matsaloli ne suke jawowa. Inda za a zauna a matsayin musulmai kawai, falillahi alhamdu wal man, shikenan za a zauna lafiya. Zai zama za a yi fada da duk wani sharri wanda ya taso, amma a ƙarƙashin musulunci. Amma wannan yana wannan ya ce kaza, wannan ya ce shi kaza ne, wannan ya ce shi kaza ne, kaga haza la yati bi khairin aslan. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dr. Ahmad, ya gida?
Alhamdulillah, ya gajiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
To alhamdulillah, ana tabawa, sai godiya Allah.
Masha Allah, Allah ya taimaka mana baki ɗaya.
Amin amin.
Wato malam, ina ta faman bibiyan karatun nan har kusan minti 30 na ƙarshen na ƙarshe ƙarshen nan.
Na'am.
Ina jiran lokacin da zaka ba da damar a yi kira.
Na'am.
To a cikin saboda komi zaka yi da hujja ne.
Na'am.
To a cikin sai kamar ina da hujjar da zan ci gaba da kiran kaina da ba wahabi.
Eh.
Amma a minti 30 na ƙarshe.
Na'am.
Da kake maganan cewar ai ga dalili, ga dalili, ga dalili.
Na'am.
Sai da fahimci cewa gaskiyar magana shine.
Na'am.
To fa wanda ya saurari wannan karatun naka a
Na'am.
Assalamu
Na'am, na'am, muna sauraron ka yanzu, na'am.
Yawwa, ehem, shi yasa nake ganin duk wanda ya saurari wannan karatun naka daga farko, amma bai saurari ƙarshe ba, bai saurari minti 30 na ƙarshe ƙarshen nan ba. So ina ganin ko da ya kira a waya ba lalai ba ne ma zai fahimci me ake nufi, ya koma saurari.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Domin ga baki ɗaya lokacin da zaka ba da dama a yi kira, ni kuma yanzu da dalilin cewar eh ina iya amsa sunan Bawahabi. To amma daga wannan lokacin kuma kana ta faman rushe min dalilai na. A halin yanzu ba zan iya kiran kaina da wannan sunan ba. Tabbas a da ina iya in kira kai, in ka kira ni da hakan kuma ba zan taɓa jin ba daɗi ba.
Na'am.
Amma a zuwa yanzu haka gaskiyar magana shine na sauka daga wancan fahimtar.
Gaskiya ne. Allah ya fahimtar da mu. Allah ya ƙara mana fahimta.
Amin su amin, na gode sosai.
Allah ya ƙara mana fahimta, Bala Ibrahim. Shukran lakum. Gaskiya ne. Lalle abin da ya kamata shine ya abin da ya dace shine dama duk wanda yake so ya san haƙiƙanin wani irin sako muke so mu isar ƙarƙashin wannan, gaskiya sai ka ji karatun daga farko zuwa ƙarshe. Idan baka ji da karatun daga farko zuwa ƙarshe ba, saboda da farko dalilai ne na malamai na fara kawo su wanda suke ganin cewa wasu suna ganin mai bi hala wannan sunan ba mai matsala ba ne, ko kuma an kira su da sunan amma ba su yi inkari kai tsaye ba. Amma a ƙarshe dalilai ne masu ƙarfi wanda suke gwada kawai bai kamata ma ka amsa wannan ba wahabiyan ba, saboda abin da ke ƙasansa na barna da aka ajiye sanadinsa ake kiranka da wannan. Kuma dubi da maganganun da Shuwai'ir ya yi a wancan lokacin da ya ce su suna jingina mu ne zuwa ga Abdul Wahhab bin Rustum. Kaga mu kuma Muhammad bin Abdul Wahhab shine wanda ya zo ya jaddada addinin. To kaga in ka yadda da haka, kaman ana gaba kenan kana baya, ana ƙoƙarin a rusa maka tafiyarka ta sunna, a jingina ka zuwa ga wani abu wanda yake na daban, amma kuma kai ka yadda da wannan.
Saboda asalin sunan ba Ahlus Sunna ba ne suka fara kirkiran sunan suka saka ba. La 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 la. Yan bid'a su suka kirkiri sunan da manufa suka saka wa al'umma musulmi, suka saka wa Ahlus Sunna masu da'awar sunna. To saboda haka wa'annan sunaye gaba ɗaya abubuwa ne wanda ya kamata a gaskiya mu nisanta, kuma mu kira kanmu da suna musulmai kawai mu zauna lafiya. In mun kira kanmu da suna musulmai ne za mu iya zama lafiya ƙwarai da gaske. Amma idan ka kira kanka da wani suna wanda yake na daban, to kaga duk abin da aka jefe ka da shi kenan kaman ka amince ne ko kuma ka yarda ne akan cewa wannan shine suna wanda ka amince da shi. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah kuma ya ɗaura mu akan daidai. Fatan da muke yi shine dama mu fahimci gaskiya, ko kuma idan mutum yana da inkari akan abun ko yana da wani dalili da ya tabbatar masa mai ƙarfi wanda ya fi wanda muke kai, to bismillah sai ya kawo. Amma su dai ga dalilan su nan, ga kuma abubuwan da suka kafa a kai nan. To saboda haka kaga bai kamata mu san ga manufofinsu kuma mu koma muna ci gaba da tafiya akan abin da suke kansa ba. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, wannan kuma kuskure ne. Allah ya datar da mu. Mun ba da minti 20 ne domin a yi kira mai ƙarin bayani ko mai inkari ko kuma wanda yake so yi tadahul. To duk wanda yake da wani abu, insha Allah ta'ala zai iya shigowa domin ya yi ƙarin bayaninsa kan abubuwan da yake so ya yi bayani a kai. Na'am. Namban kira shine 070 3988 3317, shine namban kira. So insha Allah ta'ala. Na masu kira za su iya kira a yanzu. Na Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Ya jama'a, ya kamata mu gane wayannan sunaye, a kira mutum ba wahabiye, a kira shi ba Bin Bazi ko Usaimiye ko wato Albaniye da sauransu. Yanan dukkaninsu abubuwa ne wanda ma anzalallahu biha min sultan. Saboda haka mu zauna akan musulunci ko mu huta. Allah ya datar da mu. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Barka Ustaz, wa ke tare da mu?
Muhammad Bulama ne daga Jidda, Saudi Arabia.
Gaskiya ne. Malam Muhammad Bulama.
An yi lafiya, ya ƙoƙari malam?
Lafiya kalau, alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Masha Allah, alhamdulillah, wallahi sai alkhairi insha Allah.
Barka, sannu sannu.
Ina labarin dakta?
Alhamdulillah, sai godiya wa Allah.
Masha Allah.
Sannu sannu.
Rudawa na kira ne kawai don gaisuwa da fatan alkhairi insha Allah.
Gaskiya ne, to Allah ya saka da alkhairi. Kaga ko ɗazu wani ɗan uwa yake tambaya, yake ce wai waye Bulama ɗin nan mai yawan yin posting ɗin abubuwan sunna? Kai ne?
A'a, Bulama Salaf ya ne ko?
Eh, wancan kamar Bulama Salaf ne ko?
Ba ni ba ne, irin sunana ne.
Okay. To alhamdulillah. Allah ya sanya albarka. Allah ya sanya albarka. Allah ya sanya albarka.
A tashi lafiya insha Allah.
Insha Allah. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Kurakuranmu kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana istiqama, ya sa dukkanin abubuwan da za mu yi ya zama muna yi ne dan Allah. Wa ma tawfiqi illa billah, wa ma tawfiqi illa billah. So ina ga insha Allah ta'ala yanzu ƙarfe 11. So bari mu dakata haka insha Allah. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi ko tuntuɓen harshe Ko kuskure na fahimta, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya gwada mana gaskiya gaskiya ne, ba mu ikon binta. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon ƙaurace mata. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. Ahlus sunna muke, ba wahabiyya ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.